Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna gabatar muku da muzaharar Mauludin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta garin Rawayau a cikin ƙaramar hukumar Kurfi. Insha Allahu ku ci gaba da kasancewa tare da mu tashar UG Channel TV. Za mu ci gaba da kawo muku yadda wannan zagaye zai gudana, kama daga 'yan Islamiyu da sauran al'ummar da suka halarci wannan maulidi.
Salamu alaika manzan Allah, ni kai nake wa baitocina. Ni kai nake wa baitoci. Salamun alaika manzan Allah, na zo gare ka ya manzona. Almajirinka manzan Allah, ni kai nake wa baitocina. Salamun alaika manzan Allah, na zo gare ka ya manzona. Almajirinka manzan Allah, ni kai nake wa baitocina.
An yi kisa wanda
Bismil ilahi sarki Allah da kai zane fara. Ya Allah da ɗan basira yau ma bege nasara. Ya na yaban Muhammadu manzo na abba gazara. Ba ni da haza ka dafa Allah dan zahara diyar manzo. Salamun alaika manzan Allah, na zo gare ka ya manzo na. Almajiranka manzan Allah, ni kai nake wa Manzan Allah, ni kai nake wa baitoci. Salli ala Muhammad manzo gata gare mu ya manzo. Wa ahlu baiti tun daga Aliyu har ma hadinmu ya manzo. Fatima Imam Hassan wal Husaini jirgin tsiran mu ya manzo. Ba za ne barku ba duk irin ko za a tsinke kayina. Salamun alaika manzan Allah, na zo gare ka ya manzo na. Almajirin ka manzan Allah, ni kai nake wa baitoci na. Tilas na gaida ku a sahabu na biyu gaishe ku ya manzo na. Domin ku kun sadaukar da rayuwar ku dukan ku ya manzo na. Duk an kashe ku kun yi shahada kan annabin ku ya manzo na. Gaishe ku wanda ba sa gudu wasu tsere su bar su baban nana. Salamun alaika manzan Allah, na zo gare ka ya manzo na. Almajirin ka manzan Allah, ni kai nake wa baitoci na. Zan je na gaida Shek Usman Dan Fodiyo komai ne ya manzo na. Tijjani Jiyali in yasi Barhamu gani ya manzo na. Nasirin Alkabari Shak Ture Gwarzo Amine ya manzo na. Ya Shehu Yakubu Gwarzon kare.
Lallai sunana Musa Suleiman na Rawo, insha Allah. Lallai alhamdulillah, mun ji daɗin zuwan ku wannan maulidi, insha Allah. Kuma gaskiya a dukkan alamu, duk da ana cikin yanayi, muna ganin insha Allah ya hi ma na bara. Sannan kuma alhamdulillah, al'umma sun ba da haɗin kai da 'yan gari da 'yan uwa baki ɗaya, duka baki ɗaya muna ganin lallai insha Allah ya ma hi na bara.
Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah shiga wata, ko za mu so mu ji sunan naku?
Eh, suna na Salisu Musa.
To Malam Salisu, wace irin murna ce kuke nunawa a wannan rana ne?
Lalle muna murna sosai. Duk shekarar duniya in ta zo irin wannan, muna bakin ƙoƙarinmu kan wannan zaga wannan watan haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda muna tare da farin ciki radda muka hito, isa ma muke sa fararen kaya. Za a ga muna ta murna, muna tsalle-tsalle da 'yan buge-bugen sanduna. Haka dai muna murna kuwa muna nishaɗin mu, saboda muna ta murna da abun da Allah ta'ala azurta mu da shi, Annabi Muhammadu.
Muna kira ga sauran 'yan uwa kamar a ɗariƙun Tijjaniya, Ƙadiriya, suna suma maulidi irin wannan. Don haka muna so mu yi haɗin kai tsakaninmu da su, domin dukkanmu abu ɗaya muka dosa. Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shi muke ma hidima, kuma shi ne muke neman ceton shi ranar alkiyama gaba ɗaya mu. Don haka muna kira ga sauran al'umma su shigo. Shi malam ba yana kira akan Shi'a ba ne, a yana kira ne akan addini gaba ɗaya. Kuma addinin nan Annabi ne ya zo da shi akan kowa da kowa a yi da shi tare, saboda muna son manufa ɗaya, kuma muna son mu tashi ranar gobe kiyama wurin da tare da shi, insha Allah.
To Allah shiga wata, ban san ko daga cikin ɗan yaren naku na Fulatanci ba, ko za ku iya isar wani wa sauran Fulani wani saƙo?
To lalle emi nodda bandiraaɓe amen Hulɓe, nga'al ɗatal kangal woni ɗatal na ɗatal ngal en tokkata irin ngal ɗatal ngal Allah holli men, kuma Allah rokki men o modibbo nodde ɗo men dow ngal ɗatal, kuma kangal woni ɗatal ngal goonga.
Sunana Yahaya Abubakar. Sako da za mu isa ga al'umma shine mu yi tamassuki da abin da Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya koyar, wanda ake karantar da mu a majalisosin tarihin shi da ayyukansa. To abin da ya kamata mu yi la'akari da duk abubuwan da ake koyar da mu ko ake karantar da mu a irin waɗannan majalisoshin, mu yi ƙoƙarin taɗabiƙinsa a gan shi a tare da mu a jininmu da jikinmu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Bashir Yusuf daga Kankiya.
To, masha Allah.
Na zo taya 'yan uwana murnar Maulidi kamar yadda muka saba zuwa duk shekara, su ma suna je mamu a matsayin mu na zone ɗinmu baki ɗaya.
To, masha Allah, Allah shiga ta malam. A daidai irin wannan rana ta tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin wani saƙo za a isar zuwa ga al'umma?
To, saƙon da za mu isar shine cewa mu ƙara yin riƙo da shi wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam da aka aiko ma ita al'ummar duniya baki ɗaya. Riƙo na haƙiƙa, mu karanta sirarsa, mu karanta akalakunsa, mu ɗabbaka kamar yadda ya ɗabbaka gwargwadon imanin kowa. Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu wuri guda matsayinmu na al'umma wadda ma'aiki ya bar mu a dunƙule. To, ya bar mu a dunƙule, amma yanzu mun rarrabu. To, ya kamata mu dawo mu sake dunƙule wuri guda.
To, da yawa wasu al'umma sun jahilci shi wani al'amari na maulidi, suna ganin cewa biɗa ne, wani abu ne wanda kawai an ƙirƙiro, Annabi bai ba, bai kuma ce a yi ba. Shin wani tunatarwa ko jan hankali su malam za su yi ga masu irin wannan hangen?
Ina jin tsoro ga masu cewa ba za su yi ba saboda Annabi bai ba. Abin da yasa nake jin tsoro gare su, kamar suna kafa ma kansu hujja ne cewa gasar karatun Ƙur'ani suna yi, Annabi bai ba. Tafsirin azumi suna yi, Annabi bai ba. Kona ta masallaci wadda ake shiga liman ya shiga ya sallah, Annabi bai ba. Wata ko tauraro da suke dora a bisa hasumiya ta masallaci, Annabi bai ba. Abubuwa da yawa suna nan wanda ma'aiki salamullahi alaihi wasallam bai yi ba, amma su suna yi. To kaga idan suka kafa ma kansu hujja ba za su yi maulidi ba saboda Annabi bai ba, su kuma waɗancan abubuwan da lissawa da waɗanda ban kawo ba, to me yasa suka yi su kuma? Kaga in ka kalli da abin akwai rikici mai yawa ga makomar bawa. Saboda ka kuma waɗannan abubuwan da na lissafa ai ba su kai manzon Allah daraja ba, salamullahi alaihi wa sallam. Saboda haka in ma biɗa ce, to sai mu ce sun jahilci addinin su ne. Saboda mi? Saboda akwai ayoyin Qur'ani wanda suka tabbatar da ana iya maulidi, akwai sunnan ma'aiki alaihi salatu ali wanda suka tabbatar da ana iya maulidi, akwai ma sashen sahabbai wanda sun yi maulidi. Matsalan azumi da Annabi ke yi ranar Litinin, su suka faɗa a ruwaye su cewa yana yi ne don ya godiya ga Allah saboda irin wannan rana aka haife shi. To ashe kenan ana iya wata ibada wadda ke alamta soyayya da godiya ga Allah a irin cikin watan ko ranar da aka yi manzon Allah, tun da shi ma ya yi. Saboda haka akwai ban tsoro, ya kamata su yi taka tsantsan su dawo cikin hayyacinsu. Sannan su kansu sun yadda akwai biɗa muhassana, akwai makaruhiya, akwai kuma ma wajiba, sannan kuma akwai mustahabbiya. So daga kaga kenan menene zai haɗa kan al'umma wuri guda? Littafin Allah Alkur'ani da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda ba wanda yake da wani manzo in ba wannan ba. To ya ƙara haɗa mu wuri guda mana, tunda haɗin kan wajibi ne. To maulidi kuma ya haɗo da ɗan ɗariƙa da ɗan izala, wai da ɗan izala da ɗan shi'a da ɗan ƙur'ani. Ɗan izala da ya ware wasu suna yi, ko a garinmu sun yi, tare da su muka yi zagaye. To kaga kenan su suka ware da gangan. Man shazza shazza fin nari, makin Allah ce wanda ya ware to ya ware zuwa gidan wuta ne. Saboda haka dunkular al'umma a tafi tare wajibi ne. Nuna ƙauna ga ma'aikin Allah salamullahi alaihi wasallam ta hanyar da muka fahimta ba aibi ba ne ba, domin ya haɗa kan al'umma musulma, kuma Allah ne ya ce a haɗa wannan kan, insha Allah.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi malam.